Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta buƙaci Iran ta bayyana cewa mashigar Hormuz a buɗe take, sannan kuma ta yi alkawarin dakatar da kaiwa jiragen ruwa na kasuwanci hari a wani ɓangare na tattaunawar da za a yi yau a Oman. Gwamnatin Uganda ta ce aƙalla mutum 16 sun mutu saboda tsananin yunwa wadda farin da ake fama da shi a ƙasar ya haddasa. A Najeriya mutane da dama ne suka bayyana farin cikinsu dangane da nasarar ceto ɗalibai da malaman da aka sace a wata makaranta a jihar Oyo.
Muna farin ciki, mu muna da 'ya'ya, to ba mu ji daɗin kama wayannan yara ba, kuma sannan muna farin ciki da ganin wayannan yara da fito da su.
Wannan ɗalibai da aka sako, to gwamnati alhamdulillah na yaba da ita.
Tare ila yau a Najeriya, a jihar Kano da ke arewa maso yammacin ƙasar, al'ummar wasu unguwanni ne suka koka da yadda ake ci gaba da samun karuwar matsalolin daba da amfani da makamai.
Shekara 2 da suka wuce ko 3 ba mu taɓa samun hutu ba, ba tare da wata ɗaya yaran nan sun to jefa-jefa da yanke-yanke da jiwo mutane ciwo, duk gilasan gidajen mu a fashe suke. Motocin da aka fasa sun kai kimanin 60 a unguwar nan. Kisa muna da su akalla wajen mutum 15 an rasa su.
To akwai filinmu na gane muna hanya duk a cikin shirin, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. Amurka ta buƙaci Iran ta bayyana cewa mashigar Hormuz a buɗe take, sannan kuma ta yi alkawarin dakatar da kai wa jiragen ruwa na kasuwanci hari a wani ɓangare na tattaunawar da za a yi yau a Oman. Duk da sake jaddada cewa yarjejeniyar tsagaita wuta ta zo ƙarshe, shugaban Amurka Donald Trump ya ce Tehran da Washington sun amince su ci gaba da tattaunawa duk da ƙarin tashin hankalin da ake fuskanta a baya-bayan nan.
The Trump administration says Iran violated the memorandum of
Wakilin BBC ya ce gwamnatin Trump ta ce Iran ta saɓa wa yarjejeniyar fahimtar junar da aka sanya wa hannu makonni 3 da suka wuce bayan ta ci gaba da kai hare-hare kan jiragen ruwa a mashigar Hormuz. Kazalika jami'an na Amurka sun ce Iran ta shaida musu cewa wasu hare-haren da ake kai wa jiragen ruwan aikin wasu masu tsatsauran ra'ayi ne da ke ƙoƙarin kawo cikas ga tattaunawar. Ƙasar Cuba ta fuskanci ɗauke wutar lantarki gaba ɗaya karo na huɗu a wannan shekarar sakamakon matsanancin rikicin makamashi da gwamnatin ƙasar ta danganta da takunkumin man fetur da Amurka ta kakaba mata.
This is the second time in a week that Cuba has
Wakiliyar BBC ta ce wannan ne karo na biyu cikin mako guda da ƙasar ta Cuba ta fuskanci ɗaukewar wutar lantarki. Ma'aikatar makamashi ta Cuba ta sanar a shafinta na sada zumunta cewa ana ci gaba da aikin dawo da wutar lantarki a sassan ƙasar. A babban birnin ƙasar Havana, inda mazauna suka shafe sa'o'i 15 ba tare da wutar lantarki ba, an sha gudanar da zanga-zanga nuna ɓacin rai saboda rashin wutar. Makamai masu linzamin da Rasha ta harba sun faɗa kan babban birnin Ukraine Kiev, lamarin da ya sa aka kunna jiniyar an karar da mutane an kawo hari, sannan kuma an ji ƙarar fashewar wasu abubuwa da sanyin safiyar yau Asabar. Jami'ai sun ce harin ya lalata wani gini da ba kowa a ciki, sannan ya haddasa gobara a wani ofishi. An kuma buƙaci mazauna birnin da su ci gaba da zama a wajen fakewa domin kare kansu. Harin ya zo ne kwana guda bayan da jirage marasa matuƙa na Ukraine suka kai hari kan wasu muhimman kayayyakin man fetur a Rasha, ciki har da tashar jiragen ruwa ta Taganrog da ke kudancin ƙasar. Tun daga watan Yuni birnin Kiev ya sha fuskantar manya-manyan har-hare daga Rasha, ciki har da wani mummunan lugudan wuta da aka kai a farkon wannan watan wanda ya sanadin mutuwar mutum 30. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Adadin mutanen da suka mutu sakamakon tagwayen girgizar ƙasar da aka fuskanta a Venezuela a watan da ya gabata ya haura 4,000. Shugaban Majalisar Dokokin ƙasar George Rodriguez ya sanar da hakan a sabon adadin da ya saƙon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, inda ya nuna cewa sama da mutum 200 ne aka ƙara a cikin jerin waɗanda suka mutu a cikin kwana ɗaya kacal. Har yanzu kuma ba a gano dubban mutane ba, yayin da jami'an ceto ke cigaba da gudanar da aikin neman waɗanda ba abin ya shafa. Alƙalman da jami'an suka fitar sun nuna cewa yayin da adadin ƙungiyoyin ceto na ƙasa da ƙasa ke raguwa, mutane da dama na ci gaba da rayuwa a sansanonin 'yan gudun hijira na wucin gadi da aka kafa don waɗanda suka rasa matsugunansu. Gwamnatin Uganda ta ce aƙalla mutum 16 sun mutu sakamakon yunwa da aka fuskanta a cikin makonni da suka gabata a yankin Karamoja da ke arewa maso gabashin ƙasar, bayan dogon lokacin da aka ɗauka ana fama da fari. A cikin wata sanarwa da Prime Minister ƙasar ya fitar, ya ce dubban iyalai ba su da abinci bayan farin ya lalata amfanin gonakinsu.
Gwamnatin ta ce ta fara rabon kayan agajin gaggawa ga mutanen yankin, ciki har da garin masara da kuma wake. Masana sun ce wata ƙarancin abinci a yankin na Karamoja na da alaƙa da sauyin yanayi da ƙarancin ruwan sama da sare itatuwa da yawan kiwo ba tare da kulawa ba da kuma kwari masu lalata amfanin gona. Masanan sun kuma ce haɗuwar waɗannan matsaloli na ƙara jefa al'ummar yankin cikin haɗarin fuskantar tsananin yunwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su. Manyan jami'ai a Washington na neman ƙarin bayani daga shugabancin Iran kan cewar jiragen harkokin kasuwanci za su iya wucewa ta mashigar Hormuz. Hakan dai na zuwa ne bayan alkawarin da shugaba Trump na Amurka ya yi cewar gwamnatinsa za ta ci gaba da tattaunawa da Tehran duk da jaddada cewar yarjejeniyar zaman lafiyar da suka cimma a baya babu ita. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
A yayin wata ganawa da manema labarai, manyan jami'an gwamnatin ta Amurka sun ce sun aike da shugabancin Iran sako ta hannun masu shiga tsakani kuma sun isar musu da shi. Haka kuma sun buƙaci Tehran da ta fito ta amince da cewar mashigar Hormuz za ta ci gaba da kasancewa a buɗe, da kuma alkawarin cewa ba za ta ci gaba da kai hari kan jiragen dakon kayan 'yan kasuwa ba. Gwamnatin Trump ta zargi Iran dai da karya yarjejeniyar da suka shiga tare da sanya hannu a makonni 3 da suka gabata bayan wasu jerin hare-hare kan jiragen dakon kaya a kusa da mashigar ta Hormuz. Hukumomin sun ce ana samun ci gaba a tattaunawar da ake yi da manyan shugabannin gwamnatin ta Iran. Hakan dai na zuwa ne yayin da masu tsatsauran ra'ayi a Iran ɗin ke kiraye-kirayen da a halaka Donald Trump, da ya ce shi ne bayar da umarnin harba makamai masu linzami kan Iran, wanda suka ce idan har akwai dama to a halaka shi. Fatan da ake yi dai shine samun lafawar kai hare-haren, wanda hakan ne zai bayar da damar a samu ci gaba a tattaunawar.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. To bayan kwashe kwanaki 56 hannun masu garkuwa da mutane, gwamnatin Najeriya ta sanar da nasarar ceto ɗalibai da malamai sama da 40 waɗanda aka sace tun ranar 15 ga watan Mayun shekarar da muke ciki a karamar hukumar Oriyere da ke jihar Oyo, kamar yadda wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar. Yayin da ake tsaka da murnar wannan nasara, hakan ya dawo da batun ɗalibai Musa na Askira Uba a jihar Borno waɗanda su ma aka sace a yayin da suke zana jarabawa watanni 5 da suka gabata, inda iyaye ke zargin hukumomi da nuna bambanci. To sai da ba da shugaban ƙasar ta ce tana aiki tukuru domin ceto ɗaliban na Borno. Wakilin na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Yanzu haka dai an garzaya da waɗannan ɗalibai da malamansu zuwa asibiti domin duba lafiyarsu sakamakon tsananin yunwa da wahala da suka sha na kwanaki kusan 60 a dajin Orere. Cikin sanarwar da kakakin shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar, ya bayyana cewa wannan gagarumin samame na sirri da ofishin mai ba da shawara kan harkokin tsaro da jami'an SSS da sojoji da 'yan sanda suka jagoranta ya kai ga halaka 'yan ta'adda tare da kama mutum takwas. Ya jaddada cewa an ceto yaran ne ba tare da biyan ko kobo na kuɗin fansa ba. Sannan babban jagoran 'yan ta'addan da masu garkuwar ke buƙatar a saki a matsayin wani sharadi yana nan ɗaure kuma ana ci gaba da shari'ar sa a gaban kotu.
We are very grateful to you. Thank you very much.
A cikin wani faifan bidiyo an hango wata malama tana miƙa godiya ta musamman ga shugaba Bola Ahmed Tinubu yayin da ɗaliban cikin farin ciki suna rera taken "Muna gode muku yallaɓai." Wannan murna ta sanya gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo bayyana cewa ya kawo babban sassauci ga jiharsa, yayin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya jajanta musu game da halin firgicin kwanaki 46 da suka fuskanta. Tuni wasu 'yan Najeriya suka nuna farin cikinsu da nasarar ceto ɗaliban Orere, inda suka janyo hankalin gwamnatin tarayya.
In dai har yanda security suka ƙoƙari suka so yaran nan, to sun yi ƙoƙari, domin muna farin ciki. Mu muna da 'ya'ya, to ba mu ji daɗin kama wayannan yara ba, kuma sannan muna farin ciki da ganin wayannan yara da fito da su. Ina ƙara jawo hankalin gwamnati akan don Allah don ta ƙara ɗaukan matakan tsaro, musamman a makarantun arewacin Najeriya da nan ma gaba ɗaya. So in ka duba yanzu, har yanzu a Maiduguri har yanzu akwai wannan matsalolin kamar Askira Uba, kuma mu yayan mu gaba ɗaya suna makarantun kwana ne da wanda suke joka da wannan.
So wannan ɗalibai da aka sako, to gwamnati alhamdulillah na yaba da ita. To amma Ina ɗaliban nan na Askira Uba da aka kama yau tsawon wata 6 ba abin nan ba. Kaga nan gwamnati za a ke zargin gwamnati cewar ta nuna fifiko. In tana so ta fita daga zargin jama'a, kamata ya ta koma baya to a fito da su.
Jami'an tsaro a samamen da suka kai a dajin na jihar Oyo sun samu nasarar hakan ne bayan sun gano sansanin 'yan ta'addan tare da yanke musu hanyoyin samun abinci da kayan aiki. Ko da yake nasarar ceto ɗaliban da malamansu na jihar Oyo ta zo ne bayan harin ranar 15 ga watan Mayu, wanda ya laƙume rayukan malamai guda biyu da awon gaba da mutane sama da 40. Har yanzu iyayen ɗalibai 42 na Musa Askira Uba ta jihar Borno na kukan cewa an bar 'ya'yansu cikin haɗari a hannun ISWAP da Boko Haram. Duk da cewa mahukunta sun bayyana cewa suna amfani da dabarun sirri don ceto ɗaliban na Borno a raye. Masana harkokin tsaro sun yi kiran cewa muddin gwamnati tana son fita daga wannan zargi, tilasta samar da tabbataccen tsarin tsaro ga ɗaukacin makarantun ƙasar baki ɗaya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a jihar Kano da ke Najeriya, yayin da ake cigaba da samun karuwar matsalolin daba da amfani da makamai, al'ummar wasu unguwanni sun roƙi hukumomi da sauran masu ruwa da tsaki da su sauya salon yadda ake tunkarar matsalar. Rikicin daba na daga cikin manyan matsalolin tsaron da ke sanadin rayukan ɗaiɗaikun mutane da ba su ji ba su gani ba a tituna da gidaje a birnin na Kano, duk da ikirarin da hukumomi ke yi na aikin magance matsalar. Karotan da Zahraddeen Lawan ya aiko mana, to amma muna gargaɗi akwai kalmomin da za su iya tayar muku da hankali.
Rahotanni da bayanan da na tattaro na nuna cewa rikicin daba a sassan birnin Kano ya kai matsayin da zai yi wahala a shafe kwanaki 3 baka ji an yi gama tsakanin 'yan dabar wannan unguwa da waccan unguwar ba. Unguwannin Ɗan Agundi da Sabuwar Ƙofa da Ɗorayi da Ƙofar Nasarawa da Ƙofar Mata da kuma unguwar Gini na cikin wuraren da matsalar tafi muni. Wannan mutumin mazaunin Sabuwar Ƙofa ne da ke ƙaramar hukumar Birni, ya shaida min yadda rikicin dabar da ke shafar su.
Shekara 2 da suka wuce ko 3 ba mu taɓa samun hutu ba ba tare da wata ɗaya yaran nan sun to jefa-jefa da yanke-yanke da jiwo mutane ciwo wanda ba su ji ba ba su gani ba. Gidajen mu duk gilasan gidajen mu a fashe suke.
Yanzu wannan da na ga an fasa, kamar faɗan ne kawai ya biyo ta kanka, koko kai me kai musu?
Ba abin da muka yi musu, hasali ma mu ba mu da wani mutum ɗaya da za a iya fitowa da shi a nan a ce wai gashi yana faɗan daba. Ba mu sani ba wani lokacin daga ina suke towa, mu dai ba mu sani ba, nan dai nan ne mahaɗarsu, wayannan suka to da kaɗa a gundu, wannan za su to daga inda ba mu sani ba ma ya suke wowa.
Daidai wani lokaci suke zuwa irin waɗannan?
Sun fi zuwa ƙarfe 10 na dare. Motocin da aka fasa sun kai kimanin 60 a unguwar nan. Jin ciwo kuwa wallahi ba zai kirgu ba. Kisa wanda a yanzu da iyalan wanda aka kashe ɗin nan muna da su akalla daga fara faɗan daban nan zuwa yanzu wajen mutum 15 an rasa su.
Matsalar faɗan dabar ba kawai rikici ne tsakaninsu ba. Rigimar na shafar waɗanda ba su ji ba ba su gani ba kamar wannan mutumin.
Ana tunanin na mutu saboda an taɓa burma min wuka ta baya wanda sai ta shigo har cikin ciki na, wanda sai da aka yi min aiki na ɗauki tsawon lokaci kafin ma in dawo hayyaci na.
Da kai ake rigimar ko kuwa me ya faru?
Ba rigima muke ba, ai mu da ke mutane wanda muna cikin unguwa, kofofin unguwarmu akwai gate gate, saboda haka mara gurbi ko mu ce ɓata gari kawai sai dai su balle ƙofar, su balle kwaɗan da ake kulle gate din, kawai su shigo cikin unguwar, wanda in suka shigo kuma za su ga suna kan uwa da wabi. Irin wannan ce ne ma ta ratsa da ni wanda har kai mu wannan mummunan raunin.
Shi kuwa wannan mutumin ya shaida min cewa cikin kwanaki 10 da suka gabata, kwana 2 ne kacal 'yan dabar ba su auka musu ba a Ƙofar Nasarawa.
Abu ya damu jama'a. To yanzu idan zaɓe ya zo, yanda harkokin daban nan suke kankama, ya za a yi kenan? Su kansu jami'an tsaron suna yin iya ƙoƙarinsu, amma dole sai mun tallafa musu da ɗan yanda za a yi ababen hawan nasu masu zo a yi aikin.
Ina kuke samun kuɗin?
To a junanmu da kuma wanda suke a cikin unguwa masu kishi ɗaiɗaiku.
Kuɗin me kuke bayarwa?
Ɗan abin da za a ɗan sa mai a zo a taimaka a ɗan gudanar da ayyuka. Wannan abubuwan ya kamata a ce hukumomi da shugabanni su yi abin da ya kamata.
A baya-bayan nan 'yan daba sun aikata kashe-kashe musamman a tarukan siyasa da tare tituna su hana wucewa saboda faɗan iyaka da kai munanan hare-hare tsakar dare a wasu unguwanni tare da aukawa 'yan kasuwa, abin da ya sa ake ci gaba da kiraye-kirayen a kawo ƙarshen matsalar tun kafin tafi ƙarfin al'umma. Na tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, inda na aika masa saƙon SMS don jin abin da suke yi akan wannan al'amari. To sai dai har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton ban ji daga gare shi ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Kanon Dabo da ke Najeriya, haka lokacin yake azantar ta jamhuriyar Nijar. Aisha Shariff Baffa ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewar adadin mutanen da suka mutu sakamakon tagwayen girgizar ƙasa biyu da aka fuskanta a Venezuela sun haura 4,000. To madalla, yanzu kuma sai filinmu na gane muna hanya. Hukumar kula da ilimin almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya ta yi ƙarin haske akan takaddamar da ta taso game da wasu kuɗi sama da naira biliyan 8 da miliyan 400 a kasafinta na bana. Ayyukan dai sun haɗar da kuɗin sayo motocin asibiti da kayan aikin likitanci da kuma shimfiɗa tituna a jihohin Ogun da Ekiti da kuma Katsina. Bangarori da dama dai sun yi ta nuna damuwa game da cusa ayyuka da ba hurumin hukumar almajirancin a cikin kasafin kuɗinta ba, a daidai lokacin da Najeriya ke fama da miliyoyin yaran da ba sa zuwa makaranta. Ta filin na gani muna hanya, abokin aiki na Aminu Kutama ya zanta da Dr. Idris Muhammad Sani, shugaban hukumar, inda ya fara da tambayarsa ko me zai ce game da wannan lamari da aka bankaɗo?
To, na farko ina so in ce maka kalmar aka bankaɗo kamar wani abu ne a ɓoye kuma aka fito da shi waje.
Ba sabo abu ba ne
A'a, abin da nake so, duk wani wanda yake da karatu ya san budget na Najeriya, kundin tsarin yadda ake kashe kuɗi a Najeriya, wani abu ne wanda yake hannun al'umma. Daga lokacin da shugaban ƙasa ya saka hannu, to ya zama a hannun al'umma. Ko daga ina kake a duniya, za ka iya shiga intanet ka bincika ka ga cewa ga yadda za ka kashe kuɗi a Najeriya. Saboda haka ba wani abu ne ɓoyayye balle a ce an bankaɗo. Na biyu, waɗanda suka kawo waɗannan maganganun, dole ina musu uzuri, saboda gaskiya yanzu yadda wannan gwamnatin nan ta Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasa, ya rungumi harkar almajirai wajen kyautata musu da inganta tsarinsu. Yau a Najeriya an yi policy akan almajiri. Policy da aka yi akan almajiri ya nuna cewa gwamnatin Najeriya ta amince cewa karatun allon nan karatu ne kamar kowane karatu da ake yi a Najeriya mai tsari, kuma ta yarda da shi. Wannan abin tun da aka halicci Najeriya ba a taɓa yin wannan policy ba sai a wannan lokacin. A wannan lokacin yanzu kaga almajiran nan an buɗe musu abin da muke kira learning centers, inda yanzu zaka samu wa'yansu makarantun allo ana koya musu larabci, ana koya musu turanci. Kuma dalilin da ya sa fa ake koya musu larabcin nan, saboda in sun taso su fahimci alƙur'anin nan, domin gobe kada wani ya zo ya musu wata fassara wadda ba irin ta gaskiya ba, wadda za ta sa su su yi abin da ake jin tsoro.
Kamar yanzu za a yi mamaki a ga hukumar da take kula da ilimin almajirai a kawwame su ta fitar da naira biliyan 1 da miliyan 400 domin a gina titi a Abeokuta na jihar Ogun. Kun san da irin waɗannan ayyuka a kasafin kuɗin ku?
To shine ai nake ƙoƙarin ka fahimta, budget kala biyu ne. Akwai abin da yake naka ne kai agency, wannan kai kake da control a kansa, kai kake da dama. Za a ce maka daga ofishin mai lura da harkar budget, ga kuɗinka na wannan shekarar, da me da me kake so ka yi da shi. A wannan kuɗin da yake namu ne, babu magana za a yi titi, babu magana za a yi wani abin da ba shi da alaka da almajiri da yaran da ba sa zuwa makaranta. A ɓangare na biyu na budget, wanda dokar Najeriya ta yarda da shi, cewa kowane ɗan majalisa ta tarayya ce ko majalisar dattawa ne, yana da daman ya kawo waɗansu ayyuka wanda gwamnati za ta yi masa, wanda ake kiransu constituency project. Duk waɗannan abubuwan da kake gani na za a yi kwalta, za a yi wane ne, abubuwa ne waɗanda waɗansu sanatoci da members na House of Reps suka shigar mana. Ba abu ne kuma wanda ake tambaye mu ba. Ana misali, in an tambaye mu muna so mu kawo constituency project ɗinmu wajen ku, me kuke so ku yi? Saboda haka muka wayi gari kamar yadda kai ma ka wayi gari, muka ga cewa an sa kwalta, an sa kaza. Shi kowane sanata doka ta amince mishi da kowane memba na House of Reps ya zaɓi agency ɗin da hankalinsa ya kwanta da shi.
Idan aka ce a shigar da constituency project, ana kiran shi cushe. Za a ce sanatoci ne suka yi kuma dan majalisa ne. Ai akwai abin da ake kira a turance mandate, hurumi na hukumar ku shine samar da ilimi ga yaran da ba sa zuwa makaranta.
Haka ne.
Idan aka je aka fitar da aiki na kwalta a wani gari da ba shi da alaka da almajirci, ba za ku ji kamar ba an muku ba daidai ba kuma ku kai rahoto domin a canja wannan aikin hurumi?
To, na farko, kamar yadda na faɗa maka, idan aka ce maka ga kuɗi, me za ka yi da shi? To, a lokacin kai kake da daman ka faɗa abin da za ka yi da shi. Kuma da ni da kai, da ni da nake shugaban agency nan da kai, duka ba ma ganin budget nan kafin ya nuna. Sai bayan ya nuna, an saka hannu, an gama komai, shine kowane mutum yake gani. A lokacin ne za ka ga menene aka saka maka. Kuma hukumar nan tamu, watakila yana son ɗan yi maka gyara, ba hukuma ce kawai fa ta arewa ba da yawancin mutane saboda su biya wata buƙata suke kiranta a hukumar almajiri. A'a, National Commission for Almajiri and Out of School Children's Education. So da haka akwai ɓangare da ya shafi almajirai wanda yawancin su a arewa suke, akwai kuma ɓangare da ya shafi na yaran da ba sa zuwa makaranta wanda wa'insu suna arewa, suna kudu. So da haka wannan hukuma ba a yi ta kawai saboda wani ɓangare na Najeriya ba. Shi yasa duk wani mutumin da ya saka wani project ɗinsa, ba haka ne zaɓin mu ba, ba mu ne muka ce masa ka saka mana project a yi kwalta ba, ba mu roƙe shi ba, amma shi yana ganin hankalinsa ya kwanta kuma ya saka wannan kuɗin a kwamishin
Amma idan aka je aka yi wannan aikin, za a kafa allo na aiki, za a faɗi ga hukumar da ta aiwatar da wannan aiki, watakila a sa sunan ɗan majalisar da ya kai aikin. Idan ka je ka zagaya a jihar Ogun ko ka je Ekiti da aka ce za a yi tituna a cikin wata makarantar sakandare, sai ka ga sunan hukumar ka kuma baka san da wannan aikin ba, yaya za ka ji?
Ai ba za ka ce ala misali ban san da wannan aikin ba, ban san da shi lokacin da za a saka ba. Amma da aka saka, kai ma ka sani, kowa ma ya sani. Na ce ai ya zama public document, kowa ma ya sani. Shi yasa ban yarda da kalmar da kai amfani da ita da farko cewa aka ban kaɗo ba, saboda ai wani abu ne wanda yanzu ya shiga sanin kowa. Amma a lokacin da ake yi kafin ya zama doka da za a rattaba hannu ta dukkan waɗannan matakan rattaba hannu, a lokacin ni ban sani ba, kai baka sani ba. Wataƙila da na sani zan ce kar a saka min titi saboda bana buƙatar titi, a gina mini ajujuwa inda zan kawo yaran da ba sa makaranta in koya musu sana'a.
Wato yanzu idan aka kawo kasafin kuɗi, kafin shugaban ƙasa ya kai shi a duba shi, a majalisa ta sake duba ta mayan mishi ya zama doka, ko a matsayin ku na shugabannin hukumomi ba kwa ganin abin da ake yi? Wanda kuka aika shi kaɗai ne damuwar ku?
Wadda muka aika shi ma mun san shi ne saboda mu ne muka rubuta.